Gaskiya ne wannan al'amura, in dai ba rainin wayo ba tsakanin ni mutumin Najeriya ne, in dai ba rainin wayo ba a ce tsakanin Najeriya da Nijar har an samu wai wani Christopher Musa, kamar yadda yake kirari a baya, a ce a yanzu ya dawo yana maganar wai a zo a yi haɗin gwiwa. To ni da na ga wannan tafiyar na ce to kawai abu ɗaya zuwa biyu. Na farko, ko dai Christopher Musa kawai idan yana son alaƙa da sojojin Nijar, to kawai ya karɓi ƙasar Najeriya, kawai su zama abokanan juna kamar yadda su na Burkina Faso da sauransu dai da suke abokanan juna, duk sojoji ne akan mulkin ƙasa. Amma ba zai yiwu ba can mai gidanka daban, nan kuma ka zo kana wani wai nuna alaƙar ka da mutanen da kake cewa a shirye kake da ga bayan su, kuma sannan daga baya ka zo ka ce kana son su. Ƙarya ne. Masoyinka dai a karo na farko idan ya ce yana son ka, idan ya dawo ya ce baya son ka, to akwai wani laifi da kai masa ya ce baya son naka. Hakika an ka bi diddigi za ka gane wannan laifin ne yasa ya ce baya son ka. Amma duk mutumin da ya ce baya son ka a farko, to har ƙarshe baya riga baya ƙaunar ka. To ni na ce a jira wani abu. A ɗan ƙaramin tunani na na ce a jira wani abu. Mutukar wannan ziyarar da Christopher Musa ya kawo Nijar hankalin Tinubu bai tashi ba, hankalin Tinubu bai tashi ba, to wannan maganar ma ƙarya ce. Amma idan hankalin Tinubu ya tashi akan wannan ziyarar, to shine ya tabbatar da cewa Christopher Musa yana so ya karɓi ƙasa. To dole Tinubu hankalinsa ya tashi, domin Christopher Musa yana shirye-shiryen ya karɓi ƙasa, shi yasa yake son ya mayar da alaƙar soja Nijar da na Najeriya. Amma matuƙar hankalin Tinubu bai tashi ba, to wannan ma rainin hankali ne kawai da kuma saura dai abin da ya saura. Muna fatan Allah ya mana jagoranci, Allah ya shige mana gaba, Allah ya zamo gatanmu, ya shige mana gaba a cikin dukkan lamuranmu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya mana jagoranci dan albarka Annabi da Alƙur'ani. Allah ya ba mu shugabanni nagari dan albarka Annabi da Alƙur'ani.
To, Ilahu Jalla mai duka ya shige mana gaba ya kuma tabbatar mana da dukkan abin da zai zamo mana alkhairi a ƙasashenmu Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasa Najeriya da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. To mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To nazari akan wannan saƙon audio ɗin da ya fita akan ziyarar Christopher Musa, shugaban sojojin Najeriya, zuwa birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla. Kamar yadda kuka ji kuma kuka saurara, za mu iya ɗauko bayanin wannan bawan Allah mu saka shi a faifai. Da fari dai masu sauraro, kamar yadda kuka sani, Christopher Musa shine shugaban rundunar sojojin Najeriya wanda a baya-bayan nan 26 ga watan 7 shekarar 2023, bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar wanda Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi awon gaba da kujerar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar mai ci, wato Muhammad Bazoum. Ƙungiyar nan ta ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugabancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta fara kakkaɓawa jamhuriyar Nijar takunkumai na ba gaira ba dalili. A ƙarshe ma dai suka kitsa yadda za a yaƙi jamhuriyar Nijar ɗin. Ana hakan kuma si Christopher Musa ya amince kuma ya fito ya bayyana wa manema labarai cewar a shirye yake da ya afka wa Nijar domin ya gama shirya rundunarsa da za ta yaƙi jamhuriyar Nijar ɗin har sai an dawo da mulkin demokuraɗiyya. Idan ba za ku manta ba, wannan shine ƙudurin Christopher Musa a baya-baya. Haka dai manya-manyan ƙasa da malamai suka saka baki har wannan wutar talafa. To wannan kenan. Ana haka kuma bayan tsawon wani lokaci sai gashi an hangi fuskar shugaban sojojin Najeriya a jamhuriyar Nijar a birnin Yamai tare da jami'an gwamnatin da ya ce zai yaƙa. Hakan ta sa dole wasu za su yi tunanin akwai lauje cikin naɗi. Babu wani masani ko kuma ɗan ƙasa da bai yi mamakin wannan ziyara ta Christopher Musa ba. A don haka ne, kamar yadda kuka saurara tun a fari, wannan bawan Allah ya bayyana mahangarsa Inda yake ganin ko dai Christopher Musa ya yi juyin mulki a Najeriya domin alaƙarsa da Tchiani ta tabbata kamar yadda takwarorinsa na Burkina Faso da Mali, Assimi Goita tare da Ibrahim Traore, suka yi, ko kuma a dan jira tukun, domin maganar man Bahaushe a bar dubawa ce, kamar yadda ya ce duk wanda ya ce baya son ka to ba zai taɓa son ka ba, sai dai idan akwai wani dalili da ka baya kuma ya zo ya ce yana son ka. Shin menene wannan dalili? Dole akwai wani dalili a ƙasa na wannan batu na cina ciwayayyar Christopher Musa ga 'yan Najeriya da ma kuma mulkin gwamnatin CNSP. Masu sauraro, ku za ku amsa mana wannan tambaya. Domin dai shi masoyinka da ya ce yana son ka, daga baya ya ce baya son ka, dole akwai wani laifi da ka yi masa. Hakika kuma idan ka bi diddigi za ka gano laifin da ka yi masa. To kaga kenan tun a fari laifin mai jamhuriyar Nijar ta yi wa Christopher Musa da kuma 'yan Najeriya, ko mu ce da shugabancin Bola Ahmed Tinubu, har suka nuna musu ƙiyayya. Misalin da yake akwai kenan tsakanin Christopher Musa da gwamnatin CNSP. Don haka ya kamata a jira a bada lokaci a ga mai zai je ya zo, domin matuƙar wannan ziyara bata ta da hankalin Bola Ahmed Tinubu ba, mai gidan Christopher Musa na iya yi tunanin shugaban sojojin yana shirin haɗa baki ne da abokansa sojojin Nijar, Mali, Burkina, ta yadda alaƙarsu za ta yi kyau har ya zo ya yi juyin mulki ya karɓi ƙasar Najeriya. To tabbas wannan aiken Tinubu ne, kuma akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. Shin mecece maƙarƙashiyar? Masu sauraro, kuma dai kwa iya amsa mana wannan tambayar. Kamar yadda da dama wasu daga cikin 'yan Nijar suke gani, sai dai saɓanin fahimtar da 'yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka, Alhaji Bubakar daga ƙasar Amurka suka yi, wanda su har kullum kiraye-kirayensu shine a zo a haɗa kai domin a ciyar da ƙasashen Afirka baki ɗaya gaba. Nijar, Najeriya a ci gaba da alaƙa babba don ganin an kawo ƙarshen ta'addanci da kuma turawan mulkin mallaka a ƙasashen namu baki ɗaya, a kuma samu ci gaba mai ɗorewa. Amma dai muna ganin muddin in akwai mulkin demokuraɗiyya, to wannan fata zai yi wuya ya gamsu ya kuma samu guri. Shi yasa muke wannan fata na juyin mulki, wanda mu ma a namu mahangar haka muke fata, don ba ma fatan wannan ziyara a ce akwai lauje cikin naɗi a cikinta. In ma akwai lauje cikin naɗin, bai wuce fatan da muke ya zamana Christopher Musa zai haɗa kai da Janar Abdurrahman Tchiani tare da sauran takwarorinsa na ƙasar Mali da kuma Burkina Faso don ganin an yi juyin mulki a Najeriya ba. Wannan mu shine fatanmu tare da ilahirin kaso 75 na 'yan Najeriya, domin babu wani abu da mulkin demokuraɗiyya ya amfana wa talakawan Najeriya face yunwa, fatara, talauci, jahilci, uwa uba ta'addanci da sauransu. Tabbas idan juyin mulki ya tabbata a Najeriya ta wannan hanya ce, fatan 'yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka da Alhaji Bubakar zai cika, domin kullum jihadinsu da fafutukarsu bai wuce su ga ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu ba, kamar yadda yanzu Nijar, Mali, Burkina Faso suka fara ɗaukar saiti. Ƙarshen Turawa da azzaluman 'yan demokuraɗiyya ya zo kenan. Haka muke fata a Najeriya. To mai sauraro, wannan shine nazarin da muka yi akan wannan batu, sai dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku dangane da wannan al'amari. Fatan mu har kullum Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar mana da dukkan alkhairan da ke cikin wannan ziyara ta Christopher Musa, sharrin cikinta da makircin cikinta kuma muna roƙo Allah ya kawar mana da shi, kamar yadda a yanzu haka dai al'amarin yake ta yamutsa hazo. Mai sauraro, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.